Balarabe na Balaraba, sannu Balaraba, sai wata rana. Sabon Oji na Balaraba, sai ki dangana sai na dawo. Ya tsaya a lokacin an ɗan karɓi wasu kebura. Eh, abubuwa suka yawa sai karatu ya tsaya. A to ai gaskiya ne an karɓi kebura. To ni harkar waƙa aba ce wadda zan iya cewa kamar a ɓangare biyu zan kalle ta. Na ɗaya gado, na je na sai da wayar ƙanwata. Ni kuma ina son ɗabbaka yaren Hausa gaskiya. Ni na da ƙabilanci.
To, da farko dai sunana Haibat.
Ta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta.
Ya Sabon Oji haifaffen jihar Kano ne, ƙaramar hukumar Nasarawa, unguwar Brigade, kwana huɗu 'yan kwalla. Na yi primary school Mai Kwatashi, Gama Tudu Special Primary School, na yi Mai Kwatashi. Na fara zuwa Foli, karatu ya tsaya a lokacin an ɗan karɓi wasu kebura. Eh, abubuwa suka yawa sai karatu ya tsaya. A to ai gaskiya ne an karɓi kebura. Sai karatu ya ɗan tsaya, sai kuma aka fara neman ya za a samu wata mafita.
Ya aka yi ka tsunduma harkar waƙa kace kace?
To ni harkar waƙa aba ce wadda zan iya cewa kamar a ɓangare biyu zan kalle ta. Na ɗaya gado, na biyu kuma na tayi da feel ɗin abin tun ina yaro. Tun ina firamare ina faɗan zan zama mawaƙi, kowa ya sani tun ina ɗan ƙarami na. So bayan haka wasu 'yan shekaru na nemi wani abokina Umar Mai Nasara, wanda har yanzu ina mai kallon mai gidana, saboda ɗaukaka ba ta sani in kalle shi a matsayin ba wani ba ne. Dole da yanzu ba wai layi na ba ne, amma baya sa in kalle ko gobe ina da shi abokina ne, muna wasa da dariya, ina dukan shi ina oga oga. Har yanzu abin nauyi yake mai je ina cewa oga. So shine ya na kai mai takardu wani lokaci ya ce to mu je a yi waƙa. Na je na sai da wayar ƙanwata.
Ka shiga hargitsi kenan.
Wallahi hargitsi na gaske ma. Bana manta a satin nan ta sayi iPhone 16, sai da ta tuno min da wancan lokacin ta ce waya ta Samsung bana mantawa, na dawo daga Saudiya ka je ka sayar kai waƙa. To sai ka zo ka karɓi wannan ka sayar. So na je na siyar, na je waƙa biyu naira a ranar muka yi wata waƙa wa zaki so, sannan da wata waƙa ta siyasa a ranar kenan. So daga haka kuma tafi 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 har abubuwa suka fara buɗewa, har na koma zaman studio da Mujahid, wajen Mujahid Duma. To daga wannan lokaci dai kawo iyo gamu. A wancan salon nawa kenan kafin na koma Oji. Wannan shine.
Ya aka ka samu suna Oji?
Eh to inda aka na samu suna Oji, daga Haruna Oji na samu suna, shine gadon da na je na ce na yi. Shi Haruna Oji fitaccen mawaƙi ne, duk wanda ya san shi a waƙa a duniya Hausa, a duniyar waƙa Hausa. So ni aminin mahaifina ne, kuma ina jin waƙoƙin shi tun ina yaro. So don taso ni ina son Hausa, ina son waƙoƙin Hausa. Sai na ga gabaki ɗaya mawaƙan Hausa suna karkata, wasu ke ji 'yan kudu suke son kwaikwayo, wasu kuma gashi nan. Sai na ce to shikenan, tunda akwai irin su Shata, akwai mawaƙan wanda suke bin irin su Shata, wasu ɗan gwaro, to ni suna na Sabon Oji daga yau. Zan dinga waƙa da salo da gurmi yanda Haruna Ojin nan yake. Man Allah da za a karɓa. Dan lokacin da na ɗauko salon ma, na ji duk maganganun mutane na toshe kunne na. Aba kana waƙa ka mai daɗi, ana jin ka, kana samun nasara, ka ɗauko waƙoƙin dawa zai karɓa. Duk na toshe kunne na saboda na san abu ɗaya idan ka yi shi mai kyau, Bahaushe yadda da abinka, to zai ta bibiya wannan abu. Kuma Bahaushe har yanzu fa abin sa yake so. Mutane ne ba sa ganewa. Bahaushe wannan abin nasa yake so. Ni kuma ina son ɗabbaka yaren Hausa gaskiya. Ni na da ƙabilanci. Dan in yanzu ke gani kin gani da ɗan gashi na da ƴar hula ta kamar wancan Haruna Ojin. So wannan shine.
Ina ka baro mana gurmi?
Birni?
Gurmi na kaɗawa.
Ok, ina ka baro gurmi? Na ce birni yanzu ma a birni nake na gurmi yana office. Saboda ina gyaran office ɗin ne ma. Dan da ina office ne, direct zan taho muku da gurmi kuma zan kaɗa muku shi in Allah da. To amma gurmi yana office amma zai same ku.
Wace waƙa ka fi sanin ka da ita?
To ni waƙoƙina da aka fi sani na da su gaskiya har yanzu na rasa gane wacce ce, amma dai wadda dai ta nuna fuska ta duniya take nuna mun, dan na je Nijar ba a fi sati ɗaya da dawowa ba, na ga ƙaramin yaro, babban mace, babban mutum da an gani za a ce ga kwash-kwash, wannan kwash-kwash ne, wannan kwash-kwash ne, wannan kwashe-kwashe ne. So ita aka fi sani na da ita saboda ita ta nuna fuskata, ita da fuskata ta tafi, da ita da Balaraba, su kuma sauran sun tafi a muryata ne. Yanzu ana jin waƙa na an san wannan Oji ne saboda kana ji ni kaɗai nake gurmi. Duk Najeriya ba ma arewa ba. Duk Najeriya ba ma arewa ba. So amma me yake faruwa? Kwash-kwash ita yaro ƙarami ya san baby ki mini kwash-kwash, babba ya san.
Ɗan rera mana yadda kwash-kwash ɗin take.
Baby ki mini kwash-kwash, ni ma in miki kwash-kwash. Baby ki mini kwashe kwashe kwashe, ni ma in miki kwash kwash.
To a murya kuma wacce aka fi sanin ka da ita?
A murya an fi sani na da Balaraba da kuma Mai Zagi Ga Zagin Kau da muka da Nura Minuwa. Mai zagi ka kare zagin ka, mai suka ka kare suka, akwai kuma Balaraba. Balarabe na Balaraba, sannu Balaraba, sai wata rana. Sabon Oji na Balaraba, sai ki dangana sai na dawo. To in kika ɗauke wannan ma akwai wata waƙa talauci.
Ni sai ka sake ni, talauci kar da ya saki bar ni. Ki gane wanda ke nema, kin san ku matan ne kun fi son masu sai a hankali.
To, wane ƙalubale ka fuskanta?
Kai, ƙalubale an fuskance tirim tirim. So akwai wata waƙa ta da ke na sha bakar wuya kamar na margaya kafin a san na nima. Dare da safiya ina gwagwarmaya dudan na samu dama. Jiki da jijiya, jini da zuciya, kai Oji na ci fama. Dudan rufin asiri, na fuskanci ƙalubale gaskiya sosai.
Ƙalubalen ne yasa ka yi wannan fama?
Ƙalubalen ne, saboda na tashi ina waƙa a unguwarmu, gani ake ma dan wahala ne. Ya za na zama mawaƙi? Ni dan bal ne. Da abokaina kamar wanda suka rako ni yanzu, Falalu da Kanabaru. Wannan Falalu da ya rako ni abokina ne, dan bal ne, bal muka yi da shi. Ni dan bal ne. A bal babu ban mi tunanin ba mu ci gaba. Kawai na ce na daina, na koma waƙa. Ya koma waƙa. Tab, a wasu suka dinga samun suna. Ko a ce min ga Sadi can, sai an ganda ita gada ba ya ce ga wannan da kai. Wallahi sai da na shekara 6 daga unguwar mu kwana huɗu har Zoo Road a kafa nake zuwa. Wani zubin sai na tashi daga makarantar boko, ina secondary school ba, na gama ina secondary school ina waƙa. Na fuskanci ƙalubale gashi a gida nan ma na, saboda yan gidan mu yan kasuwa ne, ni kuma na ce ga abin da nake so ne. Da ma da mahaifina yana da rai ne zai iya mun uzuri, saboda shi babanmu wayayyen mutum ne. Alhamdulillah, gaskiya ba zan samu wannan matsatsala ba. Ƙalubale ba na son tuna wannan ƙalubalen. Sannan na zo na fuskanci ƙalubale da abokan sana'ata. Yan wanda muke yin abokai wanda muka tashi, wannan ya ƙi ni, wannan ya yaki ce nan, wannan ya yaki ce, amma yanzu alhamdulillah gani na ma yakan iya zama musu aiki. Alhamdulillah.
Lokacin da ka fara waƙa, ka ce tun kana secondary school.
Ai tun ma ban zo matakin secondary school ba na fara.
Tun kana primary school.
Eh, zan iya ce miki
A lokacin rubuta maka ake yi ko kuma kai ne?
A gaskiya tun lokacin ni nake rubutun waƙa ta, amma lokacin gaskiya ina yi ba kafiya ne, ba ka'ida. Ina yi ba ka'ida. Dan shi wancan mai gidan nawa Umar, na san zai gani, har yanzu muka haɗu zai ce ka fa mun mugunta, sai ya dariya ya ce me na maka, ya ce baka taɓa karɓar takarda ta ka ce bari in gyara ma waƙa ba. Yanda kake ganin ta haka kike barin ta, amma haka ba zai hana in ce ma mai gidana ba ne ba, saboda kai ne tushen ɗauka na, ka kai ni inda na je na yi abin da ya kamata har aka ji ni. Har gobe ina mutunta shi akan wannan layin, ya mun wannan abin, na ji daɗin shi sosai.
To, wane nasarori aka samu?
A'a, wannan ba za su lissafu ba, saboda ni ne ina ɗan shekara 20 aka biya min Saudiya a dalilin waƙa a kaf unguwar Brigade. Ina tunanin babu, ki ɗauke ma tafiya ta Maka, babban nasara kenan, na je na ziyarci manzon Allah. To, babban nasara kenan. Sai nasara ta biyu, ni ne a mawaƙan Hausa 2023, yau shekara ɗaya kenan, ni ne na wakilci ƙasar Hausa a ƙasar Romania, tafiya awa 9. Sai da na je Turkey, daga nan na je Abuja, daga Abuja na tafi Turkey, Istanbul, na huta kwana 2, daga nan kuma na shiga Romania, ƙasar Turawa, wanda a lokacin ina tunanin allowances ina kawai sai dai na ce alhamdulillah. So irin wannan nasarorin na gani ne yau a gaban Turawa na riƙe gurmi nake waƙa na wakilci ƙasar Hausa. So wannan nasara ce da hannun mutum ma tarihi ba zai manta da ni ba, tunda na taho da tsaro can, na taho da award na can. Sannan and then ni ne wanda yau na zamo game changer. Game changer da nake nufi, babu wani mawaƙi da yake irin salona. Tun daga kan Haruna Uji shekara 60 da wani abu ba ƙara samu ba. Domin layin in ka biyo shi, gano ta ya za ka yi ka bi layin mutane masu karɓa aiki. Amma yau in kika kalla ni kaɗai ne, ni kaɗai ne zaki bambance in ka tara mawaƙa 100, 100 in ka tara su za a yi performance. Ni kaɗai ne zan zo da wani zai zo da kotso, wani zai zo da kaza, ga magajin Shata, ga magajin Ɗan Ƙwairo, ga magajin waye, sai kuma aka ce ga magajin Haruna Oji. So in dai waƙa ta wace, ta wace irin ta wace ta kake so, to dolen ka ni zaka ba. So wannan nasara ce wanda yanzu in na mutu wani ya ɗauko wannan nasarar za a ce sabon Oji yake kwaikwaya. Ai sabon Oji yayi. Daga Haruna Oji sai sabon Oji. Wannan nasara ce. Banda abubuwa da ka mallaka na rayuwa da kuma cikin rufin asiri da cikin aminci da babban nasara kuma tali tali tili tali masoya, musamman kuma ta yanzu ana kwashi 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 yana ka ji ni ma na wani ɗauke wuta.
Wato kai ka fi son in kana waƙa ga ɗan kwalaye ba huluna.
A gaskiya ni ina son na ga ɗan kwali. Kin san me dalili? Waƙa ta ba ta mata bace, amma sai mata kuma suka karɓe ta. So duk inda zan je in ji ana dai akwai a cikin bidiyon kwash kwash akwai wani waje da ake ina sigina ina haka. So sai kaga wasu sometimes wasu ana a kwash kwash, ni kuma sai in dinga sigina saboda ni I'm so comedian. Ni ba ruwana. Kawai in zan yi wasa da dariya na zan yi, babu abin da yake damuna. So kuma mata suna da son nishaɗi da farin ciki, wannan shine.
Kawo yanzu idan ka rubuta waƙa akwai masu siya?
Ni ba na rubutu. Dan Allah, dan annabi kirfin asiri. Ba na, ina nake da lokacin da zan tsaya rubutun waƙa. Kawai yanzu mai gurmi na zo kai mun gurmi, Ziko yi min kiɗa, Ziko yi kiɗa ya gama, in na ga dama in Maryam ɗin tana kana wadda za mu yi waƙa da ita, ni tawo Maryam ce. Za mu yi waƙa da ita, in ta zo zan je gindin mic, in na je gindin mic kawai zan buɗe mic, Ziko mu je. In waƙa 10 ce, akwai album ɗin da zan saki yanzu. Wallahi a rana ɗaya sai da na yi waƙa shida tukuna na tashi daga jikin mic.
Ba na rubutu.
Wace ce Maryam ɗin?
A wannan ki ba wannan lanta.
A ai yana da kyau mu ji, ka ce
Wannan ƴar uwa, wannan ƴar uwa ta ce, wannan ƴar uwa ta ce, aminiya ta ce, sannan habibiya ta ce. Ita ce rayuwa ta ma duka wannan. Wannan shine. So in dai tana nan za mu yi waƙa tare kuma za mu yi abun ba ruwa na ni. So ba a rubutu gaskiya yanzu. Yanzu ni rabon da na rubuta waƙa na manta gaskiya. Kawai in zan yi waƙa ta zan yi. In ba zan yi ba kuma ba zan yi ba, zan je gida in yi bacci na ko in kwanciya ta a ofis. Wannan shine.
Da ka saki waƙa akwai waɗanda suke siya ko kai ne kake fita kake tallata waƙar ka?
A magana ta gaskiya, ni kan na yi waƙa ana siyan su ma. Sai na yi ayyuka wannan satin bidiyoyi, yanzu kuma na ƙara wasu audiyoyi. A satin nan ma dai na sai da waƙoƙi. Ni kafin na saki waƙa ma ana siya gaskiya. Kan na saki waƙa ake siyan ta. Da wadda za mu da wadda ta biya mu aikin bidiyo da ita, akwai kuma wadda ni nake ganin zan yi promoting din abata, zan fito in tallata abata, in hau abata a page ina na TikTok ko wani waye. In ke gani kina so sai mu ciniki da ke, ki biya ni kuɗi na, ki je ki biya kuɗin aikin ki, yanda dai tsarin yake. Akwai kuma wadda ni in ina so ni zan ɗauko ki in biya ki in je in sake mai waƙan mu, ba laifi ba ne, duk ana yi. Harka ce ta taimakon juna da kuma taimakon kariya. Ita kariya dole sai ka rabu da wani, wani ya rabu da kai. A haka kake yin achievement a rayuwa. Kowa da taurarinsa, maybe kina da 9, ni ina da sha, ni ina da 11, muka haɗa zai ba mu 20. To sai ki ga mun haɗa 20 ɗin nan yafi wannan guda 11 nawa, ke kuma yafi wannan taran da ke. To wannan ba laifi ba ne. Saboda haka ni waƙoƙina ma gaskiya ba su suka zama free ba. Sadly gaskiya tun daga lokacin da na yi kwash-kwash har izuwa yau, sadly ke ga waƙata ta zauna free gaskiya. Wannan shine. Kawai dai waƙa ta wacce mata sai na ga dama. Wallahi sai na ga dama. Dan in ban ga dama ba ko me za a ni ba, ni duk abin da zan sai na ga dama. Duk abin da zan, in dai an ce za a sa ni ko ta sasa ba zan ba. Saboda dauri nake yi. Ina layin su Shata, su Haruna Oji, sauran mawaƙan dauri suna da ra'ayi, to a layin su nake. Saboda haka ba kuɗi ko wani abu ba zai sa ni na ma abu. Abin da na ga dama kawai shi zan yi. Na yarda da baiwa ta kawai, na yi believing da ina da ita ta wuce.
Akwai wani abu da ka faɗa cewa in kika ga dama ki zo ki sayi waƙa, ki je ki biya ki dama akwai waɗanda suke siyan waƙa mata?
Eh. Eh to ai business ne. Ai hakan ba laifi ba ne. Akwai producer mace. Yanzu kamar ke da kike program da ni, maybe wayanki, kamaranki, lens ɗinki, kwamfutan ki zuwa kika siya. In biki je kin siya ba ko kuma an siya miki a kamfanin ku, ki faɗa mun ta ya zaki ke aikin. So kina harkar film ko kina yin waƙa, ba laifi ba ne dan kin sayi waƙa. Kina da channel ɗinki na YouTube, kina da mabiyanki wanda za su baki talla. Wani ita zai kalla ya baki talla, wani ita zai kalla ya baki aikin film, wani ita zai kalla ya kaza. Wannan ba laifi ba ne, ai business ne. Ai mace dan ta sai waƙa mutane suke ganin kamar wani abu. Wannan ba laifi ba ne, wannan shine daraja ma. Ni na siya saboda in yi advert din abubuwa na da nake su tafi. Ba laifi ba ne ba wannan a wajen mace. Akwai mace producers, akwai mace directors, duk ko a ana iya samu. Wannan ba laifi ba ne. Kuma in ka yi waƙan ka biya, ka ɗauki waƙan ka bata, ka biya kuɗin, kai ma ka sata, shi ma ba laifi ba ne ba. Shi ne magana da na miki akan a haɗa 20 tafi a bar guda 9 ko guda 10. Wannan taimakekeniya juna ce a sana'a. Wannan yanzu yan fina-finan mata nawa ne producers suna fim da kuɗin su, su yi waƙan da kuɗin su, saboda sun san inda suke samun income ɗin da yake dawo musu. Wannan dama ana yi ai duniya ma wannan tana wannan, yan kudu suna wannan. Wannan shine.
Mu dawo maganan baya.
Na.
Lokacin da ka karɓi kebura a poli, ka ajiye karatu.
Kai. Eh.
Zuwa yanzu ka ci gaba? Ko kuwa waƙa ne kawai?
A zuwa ai zuwa yanzu ban ci gaba ba. Zuwa yanzu ina dai shirye-shirye, amma gaskiya sai na gama wannan shirye-shiryen. Kebur fa, ki fita daga idona daga magana kebur ba daɗi. Kai kebur, kai kebur ba daɗi. Ai har ba na son tuna. Har ban san ka tuna. Wallahi ban san ka tuna saboda na karɓi kebur na gaske. Na fa yi abubuwa na kinga, na yi shara a baro, na kai fiya wata, na kai taki kwari, ba kowa ba ne ma san wannan sana'a. Na yi dako, na yi kayi, na yi na takalma, na yi sai da kwali a kasuwar Sabon Gari, na yi abubuwa bila adadin, na yi talla kayan miya wanda duk ina faɗa miki zaki mamaki wallahi. Kuma ni na tashi ma alhamdulillah gidan mu gidan rufin asiri, amma da mahaifina ya rasu, wadda hajiya ita ce uwana ita ce ubana ta ɗauke ni, da na koma wajenta, su can yan uwana suna harkokin su, alhamdulillah dai ba wannan magana.
Wane jan hankali za ka yi wa mawaƙa masu tasowa da kuma wanda suka gama tashi?
Alhamdulillah, jan hankali na a nan a wajen mawaƙa masu tasowa abu uku ne. Abu na farko, kai biyayya, kai biyayya. Duk yanda ka girma mutum, in dai ya fi ka nasara ko ɗaukaka, ka kwantar da kai, kai haƙuri, ka ga wace hanya ya samu ɗaukaka. Ka yi haƙuri, kai juriya, kai sallah, kai salati, kai sallah, kai salati, ka bi iyaye. Na rantse da darajar Allah babu inda ba za ka shiga ba, babu inda hasken ka ba zai je ba. Ni yanzu waƙa fa ne shiru na riƙa na ci lafiya ake mun taken jamuya.
Ya kam na zama wannan jan wuyan, me yasa na zama wa'annan abubuwan su na riƙe? To na san duk inda za a je a dawo ina girmama na gaba da ni, ina kuma salati na akai akai da sallah. Duk abin da kai sallah, kai salati, ka je duk birin kedo da kai, amma kai sallah, kai salati, kai biyayya, ka bi iyayenka kawai. Wannan shine sakona ga su matasan mawaka kenan. Su kuma manyan mawaka, da Allah ina jan hankali, yana da kyau a dinga yi wa na ƙasa adalci, saboda ba mu da wannan abin gaskiya. Muna da kaɗan ne daga ciki. Dole dai ina mutunta wasu mutane a cikin mawaka. Yanzu ni zan ce miki ina mutunta Nura M Inuwa, saboda Nura M Inuwa ya ba kariya ta gurin ma. Lokacin da mu yi waƙa mai zagi ƙar zagin ka, ba na mantawa, ƙarfe 10 ya zo ofis, sai ƙarfe 2 na dare ba ofis ɗin. Wanda still yau ɗin nan da zan tausayi da muka yi magana muna da aiki da shi. Ina mutunta Adamu Zango, saboda shi ma gaskiya yana ƙaunata sosai. Usain Danko, sannan Allah ya ji rai uwa uba El Ma'az Birniwa, uwa uba El Ma'az Birniwa, wanda a mutuwan shi din da zaki ga waƙa na da shi ce wanda ake ji ta ta El Ma'az na ku na Birniwa, wata rana ni ma ba na nan. Oji ni yake faɗa, zaki ga mu biyu na. So ina mutunta shi sosai da sosai. A Sagir Lalai, Ibrahim, duk wa'annan ni ina da yaƙinin mu'amala ta da su, na ji daɗin ta. Amma akwai wasu wanda su kuma ba sa so a raɓe su, domin sai ka raɓe su zaka san hanyar da zaka bi kai wannan nasara. To ku yi haƙuri dan Allah dan Annabi wanda suke towa, dan mu sai dai mu ce alhamdulillah. Dan ni yanzu koya zaka yi koma da ina zaka yi, ba za ka mai da Oji baya ba. Duk yanda zaka yi, Oji ya riga ya zama Oji a wajen da ni ne dai Ojin. Duk wanda zai ɗauko kuma wani Ojin bayan wancan Haruna Ojin, ni ne dai Ojin dole. So ba wai kuri nake ba ko fariya, amma dai ina mai ƙara roƙo, ina mai ƙara kuma neman alfarma, dan Allah dan Annabi manyan mu, a taimaki na ƙasa, a taimaki na ƙasa, a taimaki na ƙasa, na ƙasa kuma ku bi na sama. So wannan shine sakona ga mawaƙan mu gabaki ɗaya, da ƙanana da kuma manya.
To muna godiya.
To ni ma ina godiya.